Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna laya, alheri ya kai muku. Bayanin Conseil des Ministres, taron ministrori da ake yin shi na kowane wata a fadan shugaban ƙasa, wanda aka yi shi na wannan watan ranar 23 ga wata na Janvier, taro wanda sun hido da decision masu muhimmanci na tafiyan ƙasarmu Nijar. Cikin abubuwan da suka yi, musamman ma na harkan diplomasiya, mun san da cewa Nijar kinmu tana da babban matsala na diplomasiya. To mun gani yanzu za a ƙirƙiro wani abu da ake kiran shi ENADS, ENET, wanda Institut Nigérien des Études Diplomatiques et Stratégiques, zai zamanto makaranta ce ta Niger wanda ake karanta da harkan diplomasiya da strategy, yanayin tafiyan duka wani harkan siyasa ko diplomasiya na tafiyan ƙasa. Wannan institute ne da aka ƙirƙiro shi don a ƙara koya ma, ko mu ce don ma a koya ma dukkan ma'aikatan ministar mu ta Affaires étrangères musamman, da kuma duka ma har sauran minister wanda za su riƙa hita waje don su riƙa a masala ƙasarmu Niger da aka yi shi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda muna buƙatan shi, tunda idan ba ku sani ba, Niger mu batta da wani kundi na tafiya da harkan diplomasiya a cikin ƙasar mu Niger. Kowane shugaban ƙasa, kowane minister, kowane ambassador, kowane diplomat, duka in an aika su kawai ana yin abu ne yanda shi minister ya ga dama, ko yanda shi shugaban ƙasa ya ga dama, ko yanda shi ambassador ya ga dama, yanda suka gani tana gyara su ko tana gyara ƙasa. To yana da kyau yanzu a ce muna da institute, muna da makaranta wanda za a riƙa koya ma dukkan mutane wanda za su riƙa hita suna representing Niger a ƙasashen waje. Da fatan kuma za a kama ai wannan abun da gaske, a hidda son zuciya, a yi abu don gyara da amfanin ƙasarmu da gaske tamu ta Niger. Daga minister ta mines, ta ma'adani, an ba wani kamfani na Niger da Turki daman haƙo amma zinariya, wanda aka ce kwantara ce an ba su ta shekara 4. Ana zancen cikin abun da za a samu a cikin wannan haƙo zinariyan amma kusan miliyan 97 na dolar, kuɗaɗe ne masu yawa in an juya shi a sefa. Da fatan zan mu gani kenan an amfana da wannan haƙo zinariya da za a riƙa yi. Sannan kuma ga duka wanda muka sani, Transit Niger, shikenan Niger ta yi décider a maida ta ita ma ta sace 100%. Wani abu abun alfahari shine na cewa za a gina wuraren shiga da huta na bisa hanya, kamar kenan poste na péage, wuri da in zaka yi balaguro kake biya, muna ce musu poste de police. To za a gina guda 10 a cikin duka faɗin Niger a hanyoyi. Wannan za a yi gini ne irin na zamani, irin wannan da kuke gani, ya zamanto cewa akwai system surveillance na camera, akwai system na biyan kuɗi electronic, kuma wuri wanda zai zamanto yana da kyau, abun alfahari ya zama da ƙasar mu Niger, abu wanda ya jima da ya kamata a ce an yi shi ma. Cikin gine-gine za a gina a cikin duka faɗin Niger, musamman ma a Zinder, a Niamey, a Maradi, fiye da class 200 a angoyi daban, a makarantu daban, musamman ma wajejen Zinder, a Zinder Ville da kuma a wajejen ƙauyukan Murya da wurare daban-daban a Niamey haka, a Maradi haka. A Maradi har za a sayi motoci pick-up guda 10 wanda za a riƙa transportan littattafai da su cikin wani program da suke kiran shi Niger Lire. Kenan gashi nan dai kula da karatu mun gani an dan fara ana kokartawa da a gyara shi. Haka kuma cikin samun wutar lantarki, musamman ma cikin wurin kula da lafiyan ɗan adam, a likitoci da ake kira ƙananan likitoci da ake kiran su CSE a Agadez, Diffa, Dosso, Maradi, Tillabéri, Tawa da Zinder. A wannan region kin daban-daban za a samo énergie solaire isassa wanda su za su riƙa ba kusan CSE 167 su samo musu isassun wutar lantarki. Wannan a cikin bayanan da suka yi muhimmanci da suka yi to a cikin kenan Conseil des Ministres, decision da yawa ga sunan da aka ɗauka na gyaran ƙasa na wannan watan. Da fatan zan mu gani cewa aiki ne za a yi shi da gaske, ba a takardance ba kaɗai, tunda mun gani har akwai zancen gyaran hanyoyi wanda deja ministan namu dai na gine-gine a cikin ƙasar mu Niger sosai yana matuƙar ƙoƙarin shi. Haka minista na lafiya, wurin tsaro, alhamdulillah suna matuƙar ƙoƙarin su. Minister tamu ta karatu, akwai kuka da yawa daga malumai mushina ko kuma daga uwaye ko kuma da 'yan makaranta. To muke fatan a kama sosai da a gyara harkan karatu a ƙasar mu Niger, tunda da karatu shine ƙasa take ci gaba. Sannan kuma shari'a ita ma muke fatan a yi shari'a da adalci don ya zamanto cewa ɗan ƙasa yana jin daɗin ya ba da kai, ya ba da haɗin kai.